Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Huznul Hayat kashi na 25. Can gefe guda ta samu ta zauna, duk da tana hango Zainab amma bata nuna ta ganta ba. Zainab tasowa ta yi tsam ta dawo gefen Amatul Ahad ta zauna. Na san na yi laifi, ki yi haƙuri. Ko kallonta Amatul Ahad bata yi ba, ta ci gaba da duba handout ɗin da ke gabanta. Dafe handout ɗin Zainab ta yi sannan ta ce, "Haba ƙawas, ki yi haƙuri mana." Kallonta Amatul Ahad ta yi sannan ta ce, "Naji, dan Allah bari ni ma na yi karatu." Haba Amatul Ahad, dan Allah ki haƙuri, mijina yana da kishi. Ga Sultan ya tare mu. Idan har aka sanar masa an gani da Sultan, wallahi akwai matsala. Cewa zaki mijinki zargin ki yake. Ba wai zargi bane ba, kin san yadda duniyar nan ta ɓaci. Ba ma kowanne namiji bane ke barin matarsa ta yi jami'a. Haka ne, na ga alama. Dan Allah ki yi haƙuri, na san kin ji ba daɗi. Zainab, ki yi haƙuri, ke matan aure ce. Dan haka tarayya ta da ke ba za ta yiwu ba. Kin gani zan iya kula kowa. Ke kuma mijinki mata kaɗai ya baki damar ki kula. Dan haka ba za mu kasance tare ba. Ba ina nufin mun rabu ba, amma ƙawance dole zai ja baya. Tana gama faɗa ta miƙe tare da ɗaukar jakarta ta rataya ta bar hall ɗin. Tana fitowa ta hango Sultan tsaye jikin motarsa ya harɗe hannayensa a ƙirji tare da ƙura wajen ido. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta nufi gurin kai tsaye don ta san zai iya zuwa inda take, kuma ta lura mutane ba su sakewa idan suka gan shi. Kamar kin san cewa gurinki na zo, ina ta jiran fitowarki. Inda ban fito ba yanzu sai kai yaya? Zan tsaya ne ko awa nawa zan ɗauka har sai kin fito. Kina mamaki ko? Kallon shi kawai take, bata ƙara magana ba. Gyara tsayuwa yayi sannan ya fara magana a hankali. Bai kamata dan an ce miki ga halina ba ki hau kai ki zauna ba tare da kin yi bincike ba. Duk abin da aka faɗa, ko da ban yi bincike ba, na san gaskiya ne, domin kuwa ba kai kaɗai ba ne saurayi a school ɗin nan da har za a yi maka sharri ko da yaushe. Amma ai ni celebrity ne. Kin ga kuwa ai za a iya yi min. Ba zan taɓa yadda da maganar ka ba. Saboda me? Saboda kai ka iya kare kanka. Ka bari a yabe ka, ba wai ka yabi kanka ba. Na yarda da hakan, amma Amatul Ahad, da zuciya ɗaya nake son ki. Dan Allah ki yarda da ni, ki jarraba ki gani, ba wai kai tsaye ki yanke hukunci ba. Shiru ta yi tana kallon shi, bata ce komai ba. Amatul Ahad, please say something. Dan Allah ki bani dama in gwada miki irin son da nake maki. Ni ba mayaudari bane, kuma ban taɓa yaudara ba. Ya faɗa cikin maraiceewar murya. Idanunta ta lumshe tare da dafe saitin zuciyarta da hannu, ɗan murmushi kaɗan take, wanda hakan ne ya bayyana da sirrin zuciyarta. Ina fatan na samu karɓuwa a gurinki, ya faɗa idanunsa a kanta. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, ta ma manta cewa tare da shi take. Ɗan taɓe baki dai sannan ta ce, sai ka bari in yi tunani akan maganganun da ka faɗa. Na baki damar yin hakan, amma kafin nan ina roƙon alfarmar da ki bani contact ɗinki, kuma ina son zama makusancinki, ma'ana aboki, kafin ki yarje min. Za ka iya samun contact kaɗai, amma ɗayan batun ban maka alƙawari ba. Hakan ma ya yi. Hannu ta miƙa, shi kuma ya bata wayan shi. Juya wayar ta yi a hannunta tana murmushi kafin ta rubuta masa number. Juya baya ta yi gami da harɗe hannayenta a ƙirji. Kin ce kina son magana da ni kuma na zo kin juya baya. Wace ce Amatu Rahman kuma? Gaban shi ba ƙaramin faɗuwa yayi ba. Juyowa ta yi ta kalle shi tare da cewa, kai nake sauraro. Sumayya, ni babu abin da ke tsakanina da ita. Kawai sun zo na yi masa zane ne. Amma ba kada ka ɓoye min komai Fawaz, idan ba budurwarka ba ce za ta yi min ƙarya ne? Ta yaya kika faɗar magana haka? Dole in faɗa. Duk da an saka mana rana, amma ba na samun wata kulawa daga gare ka. Ba ni da muhimmanci. Da ka nuna kulawarka a kaina, da babu wacce ta isa ta zo har ta yi min rashin kunya tana faɗa min ita budurwarka ce, kuma dole in rabu da kai. Ta ce tana so na. Na ce mata ina da wadda aka sa min rana da ita. In fact, ni na sanar da ita cewar ta daina bibiya ta ma saboda. Shiru ya ɗanyi yana kallon fuskar Sumayya da take zub da hawaye. Sumayya, ni na ce ina son ki, ba zan taɓa wulaƙanta ki ba. Ai ni na fara cewa ina son ka kafin ka ce kana so na. Wannan dalili ne yasa kowace banza sai ta yi min rashin ɗa'a a kanka. To ki yi haƙuri, zan ɗauki mataki akan Amatu Rahman. In Allah ya yarda hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Juyawa dai ta shige cikin gidan tana matsar hawaye. Rai a ɓace ya nufi inda motarsa take. Yana fara driving ya kira Amatu Rahman a waya ya sanar mata cewa yana hanyar zuwa gidansu. Ta ɓangaren Amatu Rahman kuwa suna gama waya ta miƙe. Daman ta yi wanka, don haka kawai ta cire kaya ta sake zura wasu. Jikin mirror ta tsaya ta fara kwalliya. Isla ce ta turo ƙofar ta shigo bakin ta ɗauke da sallama. Tsayawa ta daga bakin ƙofar yayin da Amatu Rahman ta juya tana kallon ta. Gobe zan bar muku gidan, ƙasar ma gaba ɗaya zan bari. Sai ki kwaɗa ki cinye. Isla ta yi magana tana bin Amatu Rahman da kallon banza. Ni ke faɗa baƙar magana? To wace ce ke da ba zan faɗa miki ba? Shin ke kina bawa Amatu Ahad girman ta ne da har kike tunanin zan baki? Dan murmushi Amatu Rahman ta yi.
Tare da cewa, ai gobe zan ga wanda zaki yi wa tsiwa. Ai zan dawo, ba a can zan dawwama ba. Kuma ki sani wallahi duk abin da aka wa Amatul Ahad sai Allah ya saka mata cikin gaggawa. Wannan kuma in kin isa ki samu Mommy da Daddy ki faɗa musu. Tsaki Isla ta ja sannan ta fita daga ɗakin ta ja ƙofar da ƙarfi. Few minutes later. Suna tsaye a farfajiyar gidan sai kwarkwasa take da iya yi. Ita a dole tana gaban saurayi, shi kuma har lokacin babu walwala a fuskarsa. Dan Allah mu shiga daga ciki, ba zama ya kawo ni ba. Shin a ina kika samu namban Sumayya kika kira ta? Oh, shine na gaban ka ɓace, mu shiga ciki to. Sai na yi maka bayani. Ba buƙatar haka, Amatu Rahman, ki sani cewa Sumayya an riga an saka mana ranar aure da ita. Ko babu maganar auren Sumayya a kaina, to ba zan iya soyayya da ke ba, saboda ke ƙanwar Amatul Ahad ce. Amatul Ahad kuma? Daman ka santa? Na santa kuma ni masoyinta ne a baya. Kuma babu yanda za a yi in zauna kina tsara ni bayan musguna da kuka yi mata. Don haka kada ki sake nema na domin ba za ki taɓa samun soyayya ta ba. Ki daina shirmen kiran wadda zan aura. Wucewa ya shiga motarsa, ita kuma ta tsaya cak kamar bishiya. Sai da har ya tafi sannan ta juya ta koma cikin gidan. A falo ta tarar da Momi zaune, da sauri ta ƙarasa gaban tare da fashewa da kuka. Mene kuma? Kin fita kina farin ciki kin dawo da kuka? Momi, Fawaz da nake baki labari shine ashe saurayin Amatul Ahad ne. Ashe sun yi soyayya da Amatul Ahad. What? Wace Amatul Ahad? Ita dai wadda kika sani, ta ƙarasa faɗa tare da miƙewa zaune tana goge hawaye. To ai ke kan farin ciki ya kamata ki, wataƙila yana cikin waɗanda ta yawon ta zubar da su. A'a Momi, gaskiya kina ganin Fawaz kin san kamili ne, ba ruwan shi. Kuma Ikram ta sanar da ni bai daɗe da dawowa ƙasar nan ba, ta yiwu a can suka san juna. Zan ƙara tuntuɓar ta. Islam ta ƙaraso cikin falon, murmushi take yi tare da zama kan kujera tana latsa waya. Kwafa Amatu Rahman ta yi ba tare da ta tanka mata ba. Ki tambayi Ikram ɗin komai. Ni kuma zan yi handling case ɗin. In dai ba shi da matsala, to ki sha kuruminki. Cikin farin ciki ta yi hugging Mommy tare da cewa ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu. Isla ko kallonta ba ta yi ba, bare ta tanka mata. Ta ɓangaren Fawaz kuwa yana driving ya fara dialing number ɗinta. Har ta kusa katsewa kafin ta ɗauka tare da karawa a kunne. Ƙanwata, abin da ya fara furtawa kenan. Yau kuma? Eh mana, ai ke ƙanwata ce. ‘Yar dariya ta yi kafin ta ce, ni dai ba a wannan matsayin na ajiye ka ba, kawai dai ka fi ƙarfina ne. Mu bar wannan maganar, ya kike? Lafiya lau, ina fatan kai ma haka. Eh alhamdulillah, ya karatu, da fatan dai babu wata matsala ko? Babu matsala, karatu kuma ina yi, insha Allah ba zan watsa maka ƙasa a ido ba. Masha Allah, haka nake so, Allah ya taimaka, amin ya Allah. Na ji kamar driving kake, ko wurina za ka zo? Kina so na zo? Eh mana, sosai ma. To shikenan zan zo, amma ba yanzu ba, duk ranar da zan zo zan sanar da ke. To shikenan, Allah ya kai mu, amin ya rabbi. Daman na kira in ji lafiyar ki ne. Ina lafiya, amma ya Zaliha? Ko ta neme ki? Dan ni idan na kira wayarta switch off nake ji kullum. Gaskiya bata neme ni ba, amma kar ka damu, shirin ai lafiya ce. I hope so. To bari na barki haka, sai an jima ko? To sai an jima, na gode sosai. Bayan kwana 4. Tana tafiya tana murmushi a haka har ta ƙarasa ɗakin su. Kai tsaye ta tura ƙofar tare da yin sallama. Mutane kusan bakwai ta gani a ɗakin, ƙawayen Azizat da Minal. Su ma suna zaune gaba ɗayansu sun yi group suna hira, amma tana shigowa ta ji sun yi tsit. Duk ta bi ta sha jinin jikinta, amma dai sai kawai ta maze tare da cewa sannunku. Wasu suka amsa mata, wasu kuwa ko kallon inda take ba su yi ba. Handbag ɗinta ta rataye sannan ta cire gyalenta ta ninke ta ɗaura kan trolley. Tana juyawa za ta fita, Aziza ta yi saurin cewa ɗan ji mana, ta faɗa tana mata kallon banza. Tsayawa ta tana kallon ta kafin ta ce lafiya? Minal tsaki kawai ta ja. Amatul Ahad ta kalli ta yi murmushi kawai. Yanzu kai Amatul Ahad baki ji kunya ba da har kika biye wa Sultan duk da cewa an faɗa miki halayyarsa? Murmushi ta faɗa tare da faɗin Azizat kenan. Kin manta cewa Sultan akwai kalamai a bakinsa? Ai ni da maza irin Sultan nake so wanda suke ba wa soyayya muhimmancinta. Ni fa har yanzu ban yi accepting Sultan a matsayin masoyi ba, amma yanda naga kuna nuna kishin ku ƙarara shi yasa a yau ɗin nan na amince da soyayyarsa. Allah ya sawwaƙa in yi kishi akan mazinaci. Aziza ta furta a fusace. Sai a lokacin ɗaya daga cikin mutanen da ke ɗakin ta ce, "Dan Allah Aziza ki rabu da ita. Ai jiki magayi." Kallon wadda ta yi magana ta yi sannan ta ce, "Gara dai a bar ni kam. Sai jikina ya gaya mani. To idan ma ba a rabu da ni ba, ai ba yadda ka iya da ni." Ta mayar da kallonta ga Aziza ta ce, "Shi mazinacin ina son shi haka."
Sai lokacin Minal ta ce, "Amatul Hayat kenan, wallahi kin bani mamaki. Duk yanda nake ganin ki da hankali, ashe duk ba haka ba ne. A faɗa miki halin Sultan da kuma yadda yake amfani da kalamai yana yaudara, amma duk kika yi kunnen uwar shegu. Haba Minal, kin ga laifina ne? Ke ma fa Sultan ɗin nan an faɗa miki halinsa, amma hakan bai hana ki so shi ba. Na fahimci cewa kishi kuke, shi yasa kuke ta wannan ɓaɓatun. Babu ruwanku da ni, ku ƙyale ni in yi harkata." Tsaki ta ja sannan ta wuce ta bar ɗakin. Na rantse idan yarinyar nan ta dawo ɗakin nan sai ta gane shayi ruwa ne. Yaushe har ta yi bakin ta faɗa min magana? Minal ta faɗa cikin ɓacin rai. Ki rabu da ita. Wallahi sai zaman ɗakin nan ya gagare ta za ta gane kuranta. Tana fita gefe ta samu gurin da babu hayaniya ta zauna tare da rabka uban takumi. Me yasa kowa baya son in yi farin ciki a rayuwa? Kenan shikenan ni haka zan mutu da baƙin ciki? Ba zai yiwu ba wallahi. Sai na yi soyayya da Sultan ko da ta sati ɗaya ne. Ni ma kar in mutu ba tare da wani farin ciki ba. Ɗan murmushi ta yi sannan a ranta ta sake ci gaba da cewa, ni sai yanzu ne realizing cewa Minal ba ta son in yi soyayya da Sultan ne saboda ya yaudare ta. Kuma dan ya yaudari mutane hakan ba zai hana ni soyayya da shi ba. Dan na lura cewa ko in Sultan ya dawo gare ta sai ta amince da shi. Don haka ni zan yaƙe su. Ba zan bari kowace banza ta ci zarafina ba. Tsalle yayi tare da faɗin, "Yes, na ƙara yin nasara." Marwan dariya yayi tare da cije leɓensa. Na yi mamaki sosai da na ga ta amshi soyayyarka da wurwuri haka. Ni fa da ina mata kallon mai wayo, amma ashe ita ma sakarai ce. Ai na faɗa maka Sultan ba na wasa ba ne. Ni na san za ta amshi soyayyata kuma za ta fara cin kuɗina. Fulako ne kawai. Daga ta fara lashe money ɗinka sai in yaga mata rigar mutunci. Sultan ya ƙarasa maganar sannan ya kai wa Marwan hannu suka tafa. Amna, fansa ta 13 zan ɗaukar maki a yanzu. Alƙawarin da na ɗauka ya kusa cika. Daga nan kuma sai in fita harkar duk wata mace domin alƙawarin ɗauka ba zan yi aure ba. Kuma babu ma macen da take burge ni. Sultan, na so a ce Amna za ta ga cewa kai ɗan halak ne. Na tabbatar tana gani duk abin da nake kuma ina faranta mata, sai dai ba za ta iya zuwa gare ni ba. Amma Sultan, ita wannan sabuwar babe ɗin ta ya za ka tafiyar da ita? Dan na ga fa kamar daga gidan manya take. Ai ko a gidan giya akwai babba. Kai dai ka zuba ido kai kallo. Zan fara ɗanɗana mata soyayya kafin daga bisani sai na fara jan ta park, supermarket, restaurant da dai sauran guraren shaƙatawa. Daga nan kuma sai na ja ta gida. Ina fatan ka fahimta. Dariya sosai Marwan ya yi sannan ya ce, gaskiya kai mugu ne. Ni ma koyar muguntan ne. Amma in baka shawara mana. Ta me? Ka haɗa ta da Sabrina. Ina ganin hakan zai taimaka maka ta yarda da kai domin kuwa na ga ita kamar tana da wayo. Ni ma na yi tunanin hakan, amma ka san Sabrina ba shiri muke da ita ba. Kuma ba ta san abubuwan da nake aikatawa. Kaga za ta iya ruguza plan ɗin. Ai ba za ka taɓa faɗa mata cewar yaudara za ka yi ba. Kawai za ka ce son ta kake yi taya ka kamfen saboda yadda ka yi yaudara ka san za a hure mata kunne ta ƙi son ka. Kaga kuwa idan kai haka ita ma Amatul Ahad ɗin za ta gane ita ta daban ce. Sai ta saka maka jiki. Kuma ita ma Sabrina za ta gane cewa yanzu ka shiryu. Wannan idea ɗin taka ta yi, don haka tana fita daga lecture zan same ta na tsara ta. Yawwa, ya yi kyau. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.